Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano, Farfesa Riskuwa Arabu Shehu, ya ce sun ga dacewar shirya bitar ne domin sanar da 'yan jarida halin da ake ciki dangane da sabbin dokokin hukumar zaɓe duba ga kakar zaɓe ta shekara ta 2023 da ke gabatowa. Ya ce akwai rawar da 'yan jarida za su taka a yayin zaɓen ta hanyar wayar da kan al'umma, musamman akan katin zaɓe da sharruɗan sa da kuma sabbin dokoki da hanyoyin da hukumar ta samar domin sauƙaƙa wa jama'a, kamar ƙarin rumfunan zaɓe domin sauƙaƙa wa jama'a.
Abin da ya muka kira duka 'yan jarida su zo don mu tattauna da su a yi wannan taron na ƙara juna shine muhimmancin da 'yan jarida suke da game da aikin da ya shafi INEC. Kamar yadda ka sani, duk wani abu da muke yi na ilmantar da jama'a, 'yan jarida ne suke taimaka mana wajen wannan. Kuma muna ganin yana da kyau su san dokoki waɗanda ke sabbin dokoki ne da aka yi na zaɓe, wanda muna ganin wasu da yawa ba su san cikakken bayani na dokokin ba. Sai muka ga ya kamata a zo a tattauna, a nuna musu muhimmancin sanin wayannan dokokin, saboda in sun je ba da rahoto kada su yi yadda suka saba da unhwani da tsohuwar doka. So na ɗaya kenan. Na biyu, wasu tsare-tsare da muke da na cikin gida na shirin zaɓe, muka ga ya kamata mu yi musu cikakken bayani domin su san irin tsare-tsaren da ake yi. Na uku kuma, muka ga cewa wannan rijista da ake wa mutane yanzu ba za mu iya cimma nasara ba sai mun haɗa ƙarfi da 'yan jarida domin su ilmantar da kan mutane cewa akwai buƙatar a yi hanzari ga wanda ya kamata ya rijista ya zo ya yi, ko wanda yake so a masa gyara, ko wanda yake so ya yi transfer.
Hukumar zaɓe ta INEC reshen jihar Kano ta shirya bitar yini guda ga 'yan jarida waɗanda suka fito daga kafafen yada labarai na talabijin, rediyo da kuma jaridun da suke yadawa a intanet a Kano. A yayin taron, wanda ya mayar da hankali akan sabbin dokokin hukumar zaɓe da tanadin da hukumar ta yi na zamanantar da wasu ayyukanta ta hanyar amfani da intanet domin sauƙaƙa wa jama'a. Wasu daga cikin 'yan jarida sun bayyana yadda suka ji daɗi akan bitar da aka shirya a yau.
Akwai abubuwa da yawa da ake yi wanda ya saba da dokar zaɓe, wanda kaga idan muka ci gaba da gaya wa 'yan uwanmu da suke a sauran kafafen yaɗa labarai ba su zo nan gurin ba, abin zai yaɗu zuwa ko'ina, inda zai kasance kowa ya samu ilimi na yadda dokokin zaɓen nan suke.
Kuma sun wayar mana da kai akan irin yadda ya kamata ma shi kan shi labaran wurin ɗaukan labaran lokacin zaɓe, yadda ya kamata ma a yaɗa wannan labaran, saboda akwai matsaloli da ake fuskanta. Wani zubin ba za ka yaɗa abin da ya kamata ba, ko kuma abin da ya kamata ka faɗa ba shi za ka faɗa ba.
Dan na yaba hukumar zaɓe ta INEC ta jihar Kano bisa wannan taron ƙara juna sani na 'yan jaridu da ta kirawo don sanar da 'yan jarida sabbin dokoki da hukumar zaɓe ta yi, da kuma ya ya kamata ma a kawo cikakken rahoto lokacin da ake gudanar da zaɓuɓɓuka, ko kafin lokacin da kuma bayan an gama harkar zaɓe.
To gaskiya an tattauna abubuwa masu mahimmanci kan yadda zaɓen shekara ta 2023 zai kasance. Kasan jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihar da wato ake kallon yadda ake gudanar da al'amuran zaɓe a tattare da ita, duba da yadda take da 'yan siyasa da yawa da kuma mutane da suke da buƙata a ɓangaren siyasa daban-daban.
Shugaban hukumar zaɓe ta INEC a Kano, Farfesa Riskuwa Arabu Shehu, ya buƙaci 'yan jarida da su yi amfani da damar da suke da ita wajen wanzuwar zaman lafiya tare da kaucewa kalaman da ka iya haifar da fitina kafin zaɓe da lokacin zaɓe har ma da bayan zaɓe. An shirya taron ne haɗin gwiwa da ƙungiyar kafafen yaɗa labarai, wanda aka yi a ɗakin taro na hukumar zaɓe mai zaman kanta a Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.